Gaba dai ɗan Ado, gaba dai ɗan Ado.
Kada a kuskura bera ya sha giya ya zagi mage. Kada bera ya kuskura bera ya sha giya ya zagi mage. Kuma idan bera ya sha giya yana hauka, to ba ni ne zan zo ba, Sila Shuwaki zan aika masa ya magani.
Jirgi mai ɗiba ne.
Sannan Allah mai kyauta kuma ya yi ƙari, ya sake karɓe kujerar da take hannuna ma na majority da Allah ya karɓe kayansa ya ba wa wani. Wannan ma daga Allah ne. Amma yan uwana, duk ɗan ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada ya gode Allah, ba da alfahari ba, ya bugi kirjinsa. Ni ba speaker ba ne, ni ba majority leader ba ne a majalisa a yau, amma babu wani ɗan majalisa daga sama har ƙasa da ya rufe sunan Alasan Ado Doguwa.
Ina gwanin wani.
Mai hidima ɗan Ado.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da
shugaban kwamitin man fetur na Majalisar Wakilai na Tarayyar Ƙasa,
wato Right Honorable Alasan Ado Doguwa, yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa, muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kaseera.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani. Yanzu dai a cikin wannan shiri, idan Allah ya so yarda, za ku ji yadda shugaban 'yan majalisar Arewacin Najeriya kuma zaɓaɓɓen wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Dogo a Majalisar Wakilai ta Tarayyar ƙasar nan, ɗan majalisar ƙasa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, a daidai lokacin da yake tabbatarwa tare da miƙa wulayarsa da wulayar al'ummar yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wannan al'amari dai, kamar yadda kowa ya sani cewar tun kafin wannan lokaci Right Honorable ɗin ya sha yin jirwaye da kamar wanka, kuma ya yi shallalleku tare da nuna alamomi na cewar akwai buƙatar gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin zai shigo jam'iyyar APC. Wani lokacin ma idan ya yi faɗi wasu batutuwan, sai ka yi tunanin cewar tamkar abin nan ne da ake cewa an yi masa ilhama, domin kuwa tsari ne da yake tafiya a kansa na abin mamaki. Ta haka ne ma sau da dama wasu kan yi masa da nuni da cewar ɗan Ado ikon Allah. Kaɗan daga cikin baiwar da Allah ya masa ita ce hangen nesa da sanin ya kamata. A tarurruka da aka gudanar daban-daban a faɗin yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Dogon, Right Honorable ɗin ya ja kunnen magoya baya tare da yi musu huɗubar cewar lallai lallai ilalla a ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ga jam'iyyar APC, domin kuwa ita ce jam'iyya ƙwaya ɗaya tilo ta al'ummar ƙasar nan da kuma za ta magance dukkanin wasu matsaloli da al'umma ke fama da su. Yanzu kai tsaye, ba tare da mun yi nisa ba, ko kuma ba tare da na ɓata ku da surutu ba, za mu je ga Right Honorable ɗin inda ya kafce mai kyau, domin kuwa ya bayyana zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a matsayin jagora na gari abin koyi, kuma mutum ne adali mai imani. Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ba da zunzurutun kuɗi wuri na guga wuri har naira miliyan 10 ga matasa mataka toyi da ke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Baya ga nan kuma ya yaba musu dangane da irin ƙwazo da ƙoƙari da suke yi akan al'amuran da kan je ka komo na al'amuran siyasar wannan lokaci. Waɗannan da ma wasu za ku ji su a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma. Ɗan Adon ku ji sai ya koma. Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Allah baya sabon aiki.
Allah baya sabon aiki.
Wazal ma ba sauran taki.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Daɗi sarki shine zaki.
Allah baya sabon aiki.
Ɗan Ado sa ƙarfi zaki.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Mayu yanzu tsiya ta ƙare.
Allah baya sabon aiki.
Ɗakin jimami kun tare.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Mun riƙe rago kun riƙi taure.
Allah baya sabon aiki.
Mun haɗe ku ko kun kware.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Ɗan Ado wane kurwarku.
Allah baya sabon aiki.
Ai rigimar na nan a gidanku.
Ɗan Adon ku ji sai ya
Ni da wannan dama a daidai wannan lokaci in gaya wa mai girma gwamnan APC, gwamnan jam'iyyar APC na jihar Kano, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu mutanen Doguwa da Tudun Wada mun sara masa. Mu mutanen Doguwa da Tudun Wada yanzu mun shaida, mun kuma gamsu cewar ashe mai imani ne, mai tausayawa al'umma ne, kuma yana tunawa da ranar alkiyama, ranar da za a tashe shi ya ba da hisabin yadda ya yi da dukiya da rayukan al'umma jihar Kano. Wannan mataki da mai girma gwamna ya ɗauka, mataki ne wanda dukkaninmu shugabanni ya kamata mu ci gaba da yi masa addu'a, mu ci gaba da taya shi da gudunmawa, domin mataki ne wanda ba taɓa samun gwamnan da ya yarda ya sadaukar da rayuwarsa kawai dan ya ce yana buƙatar Kano ta zauna lafiya ba. Wannan mataki da gwamna ya ɗauka, mataki ne wadda ba taɓa samun wani shugaba da ya ɗauki wannan matakin dan albarkacin yana buƙatar Kano kowa da kowa ya zauna lafiya. In an zo zaɓe a yi lafiya, a tashi lafiya. In ana harkar siyasa babu jagaliyanci, babu daba, ba makami, ba sanda, babu kokara. Sai gwamna Abba ya ɗauki wannan hukunci, kuma wannan hukunci da ya ɗauka a matsayinmu na shugabanni daga ɓangaren jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugabanta na jihar Kano, mun yadda mu ma mu ba gwamna wa gudunmawa, mu haɗa kai domin Kano ta zauna lafiya.
Sardaunan Rano Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, OON dattijan ƙasa, ya ce wannan tsari da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zo da shi, babu shakka tsari ne da zai ciyar da jihar Kano gaba, kuma tsari ne da zai rushe dukkanin wata gaba da hassada da ƙiyayya irin ta siyasa. Domin kuwa wannan Kano First ɗin da aka ɗora a kai mataki ne na ci gaban rayuwa da al'ummar jihar Kano. Leader goga kasan hanya.
Ba na mantawa radda ya gama bayani bayan ya shiga wannan jam'iyya, muka ba shi kati a hannunsa na dama, ya ce to taken gwamnatin jihar Kano a yau daga yau shine Kano First. Kano First. Kano First. To mu mun yadda Kano First. To bayan Kano First, Doguwa da Tudun Wada First. APC, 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 Najeriya, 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 Kano, Kano, Kano ta Kudu, Kano ta Kudu, Majalisar Jiha, Majalisar Jiha, Doguwa da Tudun Wada, Tudun Wada da Doguwa, Doguwa da Tudun Wada, Tudun Wada da Doguwa.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, sardaunan ƙasar Rano kuma Dallatin Kangiwa, ya bayyana wa al'ummar yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa cewar kada fa su manta da irin ɗauki ba daɗi da aka yi a baya da kuma irin taskun da aka jefa al'umma a ciki, musamman ma don ganin cewar an dakusar da wannan yankin. To babu shakka a yanzu kan mage ya waye kuma ido ya buɗe, ana kallon dukkanin abin da yake gudana da zai je ya dawo. Kuma jam'iyyar nan ta siyasa dai tarayya ce guda ɗaya, musamman ma idan aka yi la'akari da cewar ga wasu can daga jam'iyya mai kwando mai kayan gwari yanzu kuma sun dawo jam'iyyar APC, an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Lidan ya ƙara da cewar kukan kurciya dai har kullum jawabi ne, ko mai hankali shi ke ganewa. Domin kuwa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya baza alƙalmansa na siyasa a kan allonsa, inda ya bayyana cewar wannan tsari da za a tafi a kai akwai buƙatar a yi wa al'umma karatun ta nutsu su fahimci inda aka sa gaba. Domin ko dole sai an bambance tsakanin ƙabali da ba'adi, kuma wajibi ne a bambance tsakanin malami da wancananka mai zuba ƙasa. Lida sandan girma ba ki zunguri sai nuni.
Wannan bayani da zan yi naku ne domin ku ya shafa, kuma zan karanta muku ƙablinsa in kuma karanta ba'adi. Zan karanta muku falakinsa in kuma karanta nasi. Idan kun tsaya kun ji, mu zai amfana ni da ku gaba ɗaya. Domin akwai abin da ya kamata a faɗa na jawo hankali domin mutane Su yadda da cewar jam'iyya tarayya ce, kuma mu shugabanni mu yadda bayan tarayya jam'iyya kowa akwai buƙatar a bashi, a taimaka masa gwargwadon yadda za a iya. Dukkanin ku nan shaida ne, na ce a ɗauka domin ba ƙarya zan faɗa ba. Babu irin masifar da bamu shiga ba a zaɓen da ya gabata. Wannan masifa da ta biyo bayan sharre-sharre da ɓatanci da cin mutunci ba ni kaɗai ta jefa cikin tashin hankali ba, ku kanku kun kasa zama lafiya. Sai da muka kwashe akalla shekara 1 zuwa shekara 1 da rabi har ma shekara 2. Hankalinku bai kwanta ba, namu bai kwanta ba. Kullum idan na zo, sharrin da za a faɗa jiya daban, sharrin da za a gaya muku na gobe daban. To amma kamar yadda na faɗa a ayoyin Alkur'ani da suka gabata da farko, mu mun karɓi wannan a matsayin jarrabawa ce da Allah ya mana. Amma abin da yasa zan faɗi wannan, zan faɗa ne domin ku gane cewar yadda muka keto tsarin a wannan karan, tsari ne wadda kawai aka buƙaci ma kowa ya zama cikin addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Ubangiji Allah ya mana maganin makirci. Dukkanin ku ba wanda bai shiga gida da matarsa yana kuka ba. Dukkanin ku ba wanda bai shiga cikin tashin hankali ba. Ba a samu nutsuwar da muka zagaya ƙananan hukumomi a mazaɓu mazaɓu muka je muka yi wa mutane godiyar cin zaɓe ba. Saboda an gama zaɓe sannan masifa ta biyo baya. Ni kamar yadda na faɗa muku na yi imani ko me ya same mu, walau kaddara mai kyau ko akasin kaddara mai kyau, daga Allah take, min inda Allah ne, daga Allah take. In akwai wanda ya zama sila, wannan kuma shi da Allah da ya halicce shi. Wannan al'amari mun saka shi a baya. Amma abin da yasa nake so in yi muku wannan tajadidi shine dan mutane su gane dole salon ya canza, domin ba mu shiga tsarin a cikin nutsuwa da kwanciyar hankalin da za a fara tunanin ina wane, ina wane, ina wane ba. Wane da wane ma kowa ya bazama ne neman masu addu'a, ba da sadaka, falaki da nasi, ila ja'a, duk an yana ta roƙon Allah, Allah ya zaunar da ni lafiya, ya zaunar da ku lafiya. To a wurina, a matsayinku na 'ya'ya, a matsayinku na magoya baya, na ɗauka wannan kaɗai ta isa kowa ya daina fushi da wani abu. Ta isa kowa ya daina ɓacin ran bai samu komai ba, ya ɗauka zaman lafiya da muka samu da kwanciyar.